Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 7. Mami ce ta magana yayin da take saukowa daga upstairs. Da sauri Amal tashi ta zauna a hannun kujera don sun yi kusa sosai. Murmushi Mami da ta ce, "Taho mu je." Riƙo hannun da ta suka fara hawa sama. Ɗakin Mami suka shiga. Amal nata ido sai kallon komai take da idanunta. Suna shiga Mami ta rufe ƙofar ta riƙo hannunta suka ƙarasa ciki. A bakin gado ta zaunar da ita, sannan ita ma ta zauna a gefenta. Durowa da ke gefen bed ɗin ta buɗe ta ciro wani babban leda, kwance leda ta sannan ta ɗauki wani siririn sarƙa mai kyawun gaske ta buɗe. Tashi ce ta sa wa Amal a wuya, ganin yayi mata kyawu ya sa ta ce, "Na baki kyauta." Cikin girmamawa Amal ta ce, "Na gode Hajiya." Mami ta ce, "Ki kirawo ni da Mami." A hankali ta ce, "Na gode Mami." Zama ta ɗauko leda ta buɗe ta ciro wani abu a cikin roba babba ta ce, "Kin ga wannan? Za ki rinƙa sha da madara kullum da safe. Akwai madara a cikin leda." Ta ɗauki wani ta ce, "Wannan kuma haka za ki rinƙa sha kullum da daddare kaɗan kaɗan, kin ji ko?" Ta ce, "Eh Mami." Good girl. Da alama Amal bata fahimci menene abin ba. Mami ta ce, "Amal." Amal ta ce, "Na'am." Hafiz bai taɓa son mace kamar yadda yake son ki ba. Mai tunanin Hafiz zai so mace haka ba a rayuwar shi. Don Allah Amal ki riƙe amanar ki. Ki so shi, ki kula da shi. Ki taimaka mishi, Hafiz yana son ki. Sannan Hafiz yana da wani abu guda ɗaya. Yana saurin sa abu a ran shi, idan ya sa abu a rai har sai an yi mishi faɗa domin baya cirewa. Idan ma ya cire yana zuwa ya zame mishi cuta. Da har aman jini ma zai iya yi. Ina miki wannan maganar ne a matsayin mahaifiyarki. Ki ɗauka cewa ni ce na haife ki. Amal, ban san me yasa ba soyayya da Hafiz yake miki sai na jini ma ina miki irin ta. Wallahi ni da Hafiz da baban shi da ƙannen shi muna son ki. Ki riƙe mana amana, ki shigo gidanmu a matsayin ya, ki zo mu zauna kamar mu muka haife ki. Amal hawaye ta fara ta ce, "Insha Allah Mami, nagode, nagode, nagode sosai." Mami ta ce, "Ni ma nagode." Jakarta ta ɗauko ta ciro kuɗi, sanin cewa Amal ba za ta karɓa ba yasa ta sa mata a jakarta da ba tare da ta bata ba. Sai da suka zauna da su Tima suka kira suka ƙara hira, Hafiz ya zo ya ce, "To mu je ko?" Abida ta ce, "Dole ya Hafiz ka barta ta kwana." A rana ya watsa mata kafin ya riƙo hannun Amal ya ce, "Mu je." So take ta ƙwace hannunta amma ya hana. Mami da ke tsaye bakin ƙofa tana kallon sa tana murmushi. Har suka shiga mota suka fita. Hawayen farin ciki ta share kafin ta juya ta shiga ɗaki. A hanya ya kalle ta ya ce, "Me mami ta faɗa miki?" Ta ce, "Sirri ne." Da mamaki ya juya ya kalle ta ta ce, "Ka kalli hanya da kyawu." Ya ce, "Wato zance zance ne tsakanin uwa da ƴarta kenan ko?" Ta ce, "Yauwa, ashe ka gane." Murmushi ya ce, "To ni kan bana ciki kenan." Ta ce, "Eh, kai baka ciki kam." Shiru ya kunna kira'a yana bin bakin malamin, ita ma bi take a zuciyarta. Bayan sai iso ya ce, "Ki gaida su baba." Kallon shi ta ce, "Ba za ka shiga ba, shiga gidan zan yi ba." Ya ce, "Me zaki yi to? Dare yayi yanzu fa." Nayi. Ta ce, "Kiss zan yi maka." Wani ido yana kallon ta. Ta ce, "Yes, ba kai ce kana so ba?" Shiru ya. Ta ce, "To matso." Ƙara matsowa ta da sauri ya matsa, ta ƙara matsowa. Zuwa ta daidai fuskar shi ta kamar da gaske za ta yi mishi, da sauri ya ce, "Dole kada ki." Kallon shi ta ce, "Kai fa kace fa kana so fa." Ya ce, "Ni fa da wasa fa nake miki." Ta ce, "A'a, ni kam sai na yi." Gaba ɗaya ya wani tsoro ta yana ja da ba. Dama ta sani ba halin shi ba ne ba, da gayya take mishi haka. Ta san ba zai taɓa yadda ba. Ganin da gaske take yasa ya fita a motar da sauri ya je buɗe mata a ƙofa ya ce, "Ki shiga gida, nayin yayi." Fita ta tana dariya, ta san Hafiz da kunya yake, yau kaɗai a ce ya canja hali, shi yasa ta gwada domin tabbatar da haka ɗin. Gashi kuma ta gani. Ya gane ta shi ma kawai sai ya shiga motar shi yana dariya. Nur, ki rinka haƙuri da yayinki. Haka Allah ya yi shi. Kin ga Nabil ko ni uwar shi wata rana bayan magana yake ba, don Allah haka Allah ya halicce shi, wani irin murɗaɗɗen mutum ne da ba a gane mishi. Saboda haka dan ƙawayenki suna cewa yayinki baya dariya, kada hakan ya dame ki, kin ji ko? Nur da take zaune a gefe tana goge uniform nasu nata, baki ta turo ta ce, "Amma mami, ai ko dan murmushi ya rinƙa musu, ni fa wallahi har bana so yaya ya zo ɗauka na a school. Wallahi ina tausaya wacce za ta aure shi. A ce mutum bai san dariya ba, bai san wasa ba, ba fara'a ba walwala, kullum cikin masifa da kwaɓe fuska, haba mana, abin yayi yawa ai." Mami ta baki ta ce, "Idan ya dawo sai ki faɗa mishi, ni ma na yi na gaji har na saba." Nur da ƙirji ta cikin tsoro ta ce, "Wace za ta faɗa mishi?" "Ke mana Nur, tunda na ga rashin kunya yau kike ji da shi. Ki rufa min asiri mom." Shiru ta tana kallon ƙofa jin ƙarar tafiya. Ci gaba ta da goge kayanta tana roƙon Allah ya sa ba shi ba ne bai shigo ba. Cikin sanyi ya sallama kamar bai son yin magana. Murda handle ɗin ƙofar ya shigo. Ya shiga ya tsaya a jikin ƙofar ya jingina bayan shi, hannayen shi biyu ya zura aljihun wandon shi wanda yake kallon sararin samaniya. T-shirt na jikin shi orange colour ne, idanun shi ya dan faɗa dan cikin alamun dai daga bacci ya tashi. Dan fuskar shi ma ta yi ja kaɗan. Hannu ɗaya ya ciro ya sosa a tulun gashin da yake kan shi wanda da gani ka san yana shan gyara. Kallon Nur ya ita ma ta ɗago kai kenan suka haɗa idanu, da sauri ta sauke kan nata tana cigaba da goge rigarta wanda ya kusa ƙonewa don ganin yadda yake hararta. Bai ce komai ba amma gabaki ɗaya ta sha jinin jikinta. Mummy ce ta ce, "Lafiya ka kuma ka zo ka tsaya min a ka?"
Dan shanyayyen idanunsa ya kalle ta da su cikin shagwaɓa da sangarta ya ce, "Mommy, yunwa." Mommy da take gyara kayan cikin wardrobe ɗinta ta ce, "To waye ya hana ka cin abincin?" Kamar ba zai magana ba ya ce, "Mommy, naki nake son ci, nasu babu daɗi." Bata mamaki ba dan ta saba da haka. Ƙyale shi sai da ta gama kimtsa komai kafin ta ce, "Zauna to, ina zuwa." Zama ya a gefen gadon, Mommy hanyar fita ta nufa. Da sauri Nur ta kashe iron ɗin ta fara binta ita ma. "Ke, kin gama gugan ne?" Da sauri ta ce, "Eh." Mommy ta ce, "Hijabin kin barwa waye ya goge miki?" Ta ce, "Sai gobe zan goge." Mommy ta ce, "Maza ki koma ki goge kafin na saba miki." Koma ta, idanunta suna cika da hawaye. Kona ta fara goge kayan, yana kallon ta bai ce komai ba har ta gama ta fita. Mommy ce ta kawo mishi rice da stew ta ajiye mishi. Tashi daga kwancen da yake cikin jin daɗi ya ce, "Thank you, my mom, you are the best cook in the world." Hararar shi ta ce, "Ni ce kuma kukan?" Sai yanzu ya dariya ce, "Eh mana, kuku na amma." Duka ta ga mishi a baya ya kauce. Cike yake ji yake hada lumshe idanun shi, fa a duniya babu girkin da ya kai mishi na mommy ɗin shi daɗi. Zai iya rantsuwa mommy shi ta fi kowace mace iya girki a duniyar nan. Sai da ya cinye ta sannan ya ce, "Done." Ta ce, "Kayi ƙoƙari." Goran Nutrimilk ya ɗauka ya buɗe, sai da ya zuba rabi a glass cup kafin ya rufe. Ɗauka ya fara sha, sai da ya shanye kafin ya ce, "Thank you, mommy." Miƙewa ya zai tafi, ta ce, "Dawo, za mu yi magana." Dawowa ya zauna tare da tattaro hankalin shi mai da kanta. Ta ce, "Nabil." Ya ce, "Na mommy." "Ka san yanzu girma girma kake karawa ko? Ya kamata a ce yanzu ka samu mace wacce ra'ayinku ya zo daidai ka yi aure." Ya ce, "Mommy, aure fa aure fa time ne, idan time ɗin ya zo sai ki ga na yi. Bana son kina sa damuwa a cikin zuciyarki." Mommy ta ce, "Dole in damu mana Nabil, ni ma ina son na ka yi aure ka samu farin ciki da iyalanka." Ya ce, "To mommy, zan yi. Haka kullum kake cewa, ina fata yanzu za ka yi ƙoƙari ka yi hakan ko don kare mutuncinka." Ya ce, "Insha Allahu mommy." Ta ce, "Shikenan." Tashi ya fita a cikin takun shi na ƙasaita. Part na shi ya wuce, yana shiga ya wuce toilet. Wanka yayi da sabulun shi masu kamshi. Nabil mutum ne mai son kashe wa kanshi kuɗi. Ta yi amfani da sabulai da shower gel masu kyau. Idan ka shiga toilet ɗin shi zaka rantse mace ce take amfani da wurin, domin yanda ya ƙayata shi da kayayyakin gyara da kuma kamshi. Ya kai 30 minutes yana wanka kafin ya gama ya fito ɗaure da towel a ƙugun shi, kanshi na zubar da ruwa, bai damu da gogewa ba. Direct gaban dressing mirror ya je, hand dryer ya ɗauko ya kunna, sannan ya fara busar da gashin kanshi. Yana bushewa ya kashe. Wani hair gel ya ɗauko ya shafa akan nashi, nan gashin ya fara sheƙi. Kuma ya ɗauka ya taje gashin da shi, sannan ya fesa turaren gashi. Kamshi ne ya fara tashi a wurin, sai da ya tabbatar ya gyara gashin shi mai kyau kafin ya nufi wardrobe ɗin. Buɗewa ya fara kallon kayayyakin shi da suke a wanke a goge sannan kuma a jere. Ganin yau zai je office yasa ya ciro wata baƙar suit da jan riga. Rufe wardrobe ɗin yayi sannan ya sa kayan. Dressing ɗin ya mugun karɓar shi, yayi kyawu sosai. Turare ya ɗauka ya fara fesawa a jikin shi kamar zai ƙara ajiyewa yayi, sai da ya shirya tsaf ya ɗau kaki ɗinsa da jakar shi na zuwa office ɗinsa ya fita. A hankali yake tafiya kamar mai tausayin ƙasa. Ganin Nur na shirin fita ya ce, "Ke." Juya ta ta kalle shi ce, "Je ki gyara min ɗaki na." To shine abin da ta ce. Yau Mommy sallama yayi sannan ya shiga motar shi ya bar gidan. Kamfani ya je, yana parking na motar shi ya fito yana kallon kowa ɗaya ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Sai duka aiki ana kai mishi gaisuwa, hannu kawai yake ɗaga masa ba tare da ya amsa ba. Yana shiga Jennifer ta zo ta ce, "Morning, sir." Ɗago kai ya kalle ta, ganin ta canja skirt ɗinta zuwa dogo ya sa ya ce, "Morning." Files ta ajiye mishi kafin ta ce, "Black coffee ko brown ko kuma Lipton kawai?" Ya ce, "Green Lipton is okay." Ta ce, "Okay, sir." Juya ta ta fara tafiya, kallon bayan ta yake, wanda skirt ɗin duk da yana da tsayi amma ya mugun ɗame ta, ga kuma attachment ɗin da ta saka kanta da shi. Shi abin ma kyama yake bashi, bai san me ya sanya ba. Kwamfuta janyo fara duba file ɗin yana copy. Knocking ta ya ce mata, "Come in." Shiga ta dire cup ɗin a gaban shi, ta juya za ta fita ya ce, "Wait." Tsaya ta ta juyo tana kallon shi. Tashi ya zo wurin ta, hannu saka ya riƙe waist ɗinta ya janyo ta jikin shi. Bata yi magana ba kuma bata bashi bata hana shi ba. Hannu ya sa ya fara shafa fuskar ta, ba laifi yarinya tana da kyawu ga kuma kyan jiki. Hannu ya sa akan ta ya fara shafawa, murmushi ta fara domin samun namiji kamar Nabil a sauƙi ba abu ba ne ba mai sauƙi. Lumshe ido ta fara, a hankali ya kai hannun shi kan bakinta ya fara zagayawa da 'yar yatsarsa. Ƙara mai da hannun ya zuwa kanta yana shafawa, da ƙarfi ya ja kitson da yake kanta. Sai da ta yi ƙara don azaba. Riƙewa ya sosai ya ce, "You like it?" Da sauri ta ce, "No, please." Ya ce, "Kina so mana tunda kike irin wannan tafiyar da kuma matse skirt." Ba ƙaramin azaba take sha ba, ji take kamar zai tsinka mata kai. Ihu ta fara tana bashi haƙuri, sai da ya gaji dan kanshi sannan ya sake ta. Faɗuwa ƙasa da ƙarfi ya ce, "Get out." Da gudu ta miƙe ta bar office ɗin, kanta kamar baya jikinta. Sai da ta bar cikin kamfani ɗin kafin ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Sai da shiga toilet ɗin ya wanke hannun shi kafin ya ce, "Dirty girl." Koma ya zauna ya ci gaba da aikin da yake gaban shi, green Lipton ɗin da bai sha ba kenan.
To Jennifer dai bata yi fushi ba, zuwa ta aka buɗe mata skirt ɗin. Washe gari ta ƙara dawowa. Yana ganin ta ko sannu bai ce mata ba, ta ce, "Morning, sir." Kallonta kawai bai amsa ba, ta ce, "Coffee or Lipton?" Kallonta ya ce, "Ki baki da zuciya ne wai?" Sun koyar da kai ta ce, "With due respect, abin da kai min ban ji daɗi ba. But ya zan yi? Babana ya mutu ya bar da mamana da ƙannena biyar, babu mai kula da su sai ni. Haka ne saka zan jure da duk wani ƙalubale a rayuwa domin kula da ƙannena, ko da a ce kullum idan na zo zaka yanka naman jikina ne, dan da har ba za su gani ba zan iya jurewa." Shiru yayi kamar baya jin ta, hawaye ne yake bin idanunta, ya ce, "Out." Ta jikinta duk mace tana tausayin kanta sosai, amma ta fi tausayin ƙannenta. Tana fita ta ɗauki waya, ya ce, "Ina neman bayanai akan Jennifer da kuma gidansa yanzu." Ba jima ba ya ga sako, karantawa ya gani jikin shi ne sanyi. A hankali ya ɗauki waya ya ce, "Come in." Shiga ta kanta ƙasa ta ce, "Gani, sir." Karanta ya ce, "As from today kin zama manaja na biyu a nan company." Jennifer tsalle ta cikin murna, da sauri ta rungume shi tana hawaye. Ganin ya mutuke fuska yasa ta janye a hankali ta ce, "Duk cikin murna ne yallaɓai, wallahi mun sha wahalar rayuwa ni da ƙannena. Yanzu ji ne kamar an bani kyautar Jerusalem ne." Ƙasa ta durƙusa ta ce, "Thank you, sir, Allah ya saka da alkhairi." Ƙasa ƙasa ya ce, "Amin, kada ki sake zuwa da wannan ƙarin gashin." Ta ce, "To, na gode, sir." Za ta fita ya ce, "Your account number." Tsaya ta rubuta mishi, ya ce, "Wait." Wayar shi ya ciro ya mata transfer. Jin ƙaran message a yi ƙaramar wayar ta yasa ta duba. Ganin alert na 2 million yasa ta zauna a ƙasa wurin. Tana kuka, ji take kamar mafarki take. Tashi ya fita ya barta a office ɗin, tausayi ta bashi sosai. Sai ta gama kuka kafin ta miƙe ta fita, ta fice jikinta a mugun sanyi. A cikin kamfanin ta tsefe kanta ta zubar da attachment ɗin. Wata ma'aikaciya ce ta lura da yanayin Jennifer ɗin, ta ga jiya zuwa ya sauya, ta ce, "Jenny, me ke faruwa?" A sanye ta ce, "Babu," don bata iya faɗa mutum sirrinta ba. Amma ga alamu na ba a fuskar ta kuma ga alamu na a fuskar ki kuma kice babu. Share hawayen farin ciki Jennifer ta ce, "Babu komai." Taɓe baki yarinyar ta sanan ta ce, "In yayi tsami ma je." Shiru Jennifer ta domin tana tsoron ta yi magana Nabil ya zo ya ji, ga kuma mutanen duniya da faɗe-faɗen magana. A ranar ta wuni cikin farin ciki dai. Wannan kenan. To biki sai gabatowa yake, shirye-shirye sosai ake gudanarwa a gidan su ango, saɓanin gidan su amarya da take fuskantar tsangwama da baƙaƙen maganganu a wurin uwar riƙonta, wato matar babanta. Gaba ɗaya mama baƙin ciki take da Amal, gani ne take ƙiba ta zama fresh da ita. Yau ma kamar kullum ƙawarta Talatu ce ta zo gidan tun safe. Amal ta yi musu girki, suna can can suna kan ci kenan Talatu ta ɗebo shinkafa da wake ta cika baki da shi. Kallon mama ta ce, "Ni ko Aisha, kina ganin yarinyar nan take zama fresh tana ƙara kyawu tun kafin ta shiga gidan." Mama ce ta baki ta ce, Talatu kenan, ai yanzu duk basira na ya toshe, yarinyar nan kamar aljanna, tunda take shan wahala a gidan nan jikinta baya nuna, yanzu ma jikinta ba nuna wahala yake ba. Kin ganta nan kamar jinin Laraba, ni fa na fara zargin anya uwar yarinyar nan ba bin Laraba take ba har ta samu cikin ta. Amal da take wanke wanke a gefe tana sauraron su tashi ta bar gidan domin ranta ya mugun ɓaci, ta tsana a zagi mahaifiyarta. Akan wani babban dutse da yake ƙofar gidansa zauna tana kallon masu wucewa a cikin anguwar tasu. Maryama ce ta zo wucewa ta ga Amal zaune. Zuwa ta zauna a gefenta ta ce, "Hajiya Amal." Amal ta ce, "Maryama, kina nan?" Maryama ta ce, "Eh, na so na zo fa amma na gagara zuwa." Amal ta ce, "Allah sarki." Maryama ta ce, Amal, kin san me yake yawo a cikin anguwar nan kuwa?" Amal ta ce, "Sai kin faɗa." Sai da ta ɗan rage murya alama gulma ta ce, "Cewa ake wa banki ya sayar da ke, wai ya baiwa wani mai kuɗi." Amal murmushi ta sanar da ce, "Na gode Allah tunda babana ne ya sayar da ni ba baban wasu ba." Shiru Maryama ta don jin amsar da Amal ta bata. Tashi ta ce, "To Allah ya kai mu ranar biki, don an ce wai za a yi gagarumin biki." Amal ta ce, "Amin." Tafiya ce dan ta so ta ji gulma amma bata samu ta ji ba. Amal abin mamaki ma yake bata. Mutane ba su kunyar gulma, ba sa tsoron Allah, suna yaɗa maganganu da ya musu daɗi kawai. Jin wayar ta yana ruri, da sauri ta duba ta ga Farida ƙawata yana yawo akan wayar. Ɗaga ta ta ce, "Farida, ya kike?" Farida ta ce, "Lafiya lau Mrs. Hafiz, ya gajiya?" Amal ta ce, "Ba gajiya, jiya na kira ki kuma baki ɗaga ba. An ga kuɗin aure na, an sa rana saura sati 3 yanzu." Farida cikin murna ta ce, "Wow, kice muna da babban biki." Dariya kawai Amal ta yi. Farida ce, "Yanzu zan je group na zaɓo zani mai kyau za mu yi anko. Kin ga Fatima Aliyu sun ce a cire anko da wuri." Amal ta ce, "Eh to, na bar komai a hannunki." Farida ta ce, "Za mu yi kamu ranar Alhamis, idan ya so sai mu cire ankon kamu duka rana ɗaya ko?" Amal ta ce, "Eh, idan kin cire ki tura min, zan tura kannan shi su Abida dan sun ce za su yi." Farida ta ce, "To babu matsala." Sallama suka sanar suka kashe wayar. Daɗi Amal ta ji ganin har akwai wata wacce ta samu ta damu da ita har da za ta cire anko. Sun cire anko mai kyawun gaske kala biyu, atamfa mai gold da kuma mai tambari da kuma mai tabarma, shine na kamu. Amal ta tura Abida ta WhatsApp, sun yaba da kalar zanin sosai. Yau Amal a makaranta ita da Farida da sauran ƙawayen su sun tsara yadda komai na bikin zai kasance. Amal ta shiga farin ciki ganin yadda ƙawayenta suka bata goyon baya akan bikin nata. Da misalin ƙarfe 2 Hafiz ya zo ya ɗauke ta ita da Farida. A hanyar Farida ta ce, Ango, muna so a kama mana hall na kamo fa. Dariya Hafiz ya ce, "Wa za a kama? Kai za mu kama mana." Dariya ya kuma ya ce, "Babbar ƙawa kike ce za ku yi event kenan." Farida ta ce, "Gaskiya muna so mu yi kamun mu da ƙawayenmu." Hafiz ya ce, "Wannan ba matsala ba ne. Ina kuke so a kama muku?" Shiru Farida ta kafin daga bisani ta ce, "Gidan biki na Malam Ibrahim Sharukan." To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data kan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.